أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, inda muka taru domin mu tunatar da kawunanmu dangane da abin da yake da alaƙa da wannan addini namu na musulunci. A yau insha Allah muna so mu yi tsokaci ne dangane da abin da ya shafi wasu ladubba guda 10 da ya kamata dukkanin wani ɗalibi na ilimi wanda yake neman ilimi ya siffanta da su. Hakika mun san cewa ilimi neman shi yana da muhimmanci. Akwai matsanancin buƙatuwa ga al'umma ya zama da cewa suna da ilimi. Wannan ilimin ko ilimi ne na zamani ko ilimi na addini. To idan muka takaita abin akan ilimi na addini, to akwai wasu ladubba da ya kamata dukkanin ɗalibin ilimin addini, ɗalibin makaranta, ɗalibin majalisi, ɗalibin alƙur'ani, ɗalibin sunna ya kamata ya siffanta da wa'annan ladubba, domin su ne za su zama mushi kwalliya akan iliminsa. Duk irin ilimin da ka samu, komai yawan wannan ilimin, duk irin abubuwan da ka haddace, komai yawan abin da ka haddace, ma daman babu ladubba tare da kai, to za a waye gari ilimin maimakon ya amfane ka ya amfani al'umma, sai a waye gari ilimin bai amfane ka ba, sannan ya jawo ma al'umma suna gudan addinin ko suna gudan karatun ko suna gudan ilimin saboda munanan ɗabi'unka da munanan halayenka. Wato abin nufi dai, rashin kyakkyawan ɗabi'a da ladubba ga ɗalibin ilimi yana haifar ma ilimin nashi da da'awan na kasu da tawaya. Wannan ya sanya muka zaɓi mu tattauna dangane da abin da ya shafi wa'innan ladubba masu mahimmanci na ainihin ɗalibin ilimi. Ya ku yan uwa, idan ana magana akan ladubba, to ana magana ne akan abin da yake da alaƙa da kyawawan ɗabi'u, wanda dukkanin wani wanda yake neman ilimi yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya agaza masa, ya siffanta da wa'annan siffofi masu kyawu, siffofi kyawawa, siffofi masu kyau, siffofi ababen yabo, siffofi ababen so, wanda duk wanda ya siffanta da su za ka same shi a cikin al'umma, to ya siffanta da siffa mai kyau wanda zai sanya al'umma kaji suna son sa. Saboda haka kyawawan ɗabi'u ga ɗalibin ilimi abu ne wanda yake da kyau kuma ake da buƙata. Wannan ya sanya magabatan mu salafun salih kyawawan ladubba ga ɗalibin ilimi ya da ɗaya daga cikin abu mai mahimmanci wanda suke ainihin girmamawa, suke bashi wannan mahimmancin. Saboda haka magabata suna ba ma ladubba mahimmanci sosai. Shi ya sanya Al-Khatib al-Baghdadi ya kawo magana a cikin littafinsa Al-Jami'u li Akhlaq Rawi wa Adab as-Sami' daga Abdullah ibn Mubarak, Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya yarda da su, yake cewa Makhlad ibn al-Husayn yana ce mishi: nahnu ila kathir min al-adabi ahwaj minna ila kathir min al-hadith. Yake cewa mu bukatuwan da muke da shi zuwa ga kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, kyawawan ladubba ga ɗalibin ilimi ya fi yawa a irin bukatuwan da muke da shi ga hadisi. Wato da a ce mun tara ilmomi masu yawa, mun tara ilimin hadisi, mun haddace hadisai masu yawa, amma ba mu da kyawawan ɗabi'u, ba mu da tarbiyya, ba mu da ladabi, to gwara a ce hadisan da muke da shi ba su da yawa, amma ladubbanmu da tarbiyyanmu da sanin ya kamata mu yana da yawa. Wato gwara a ce ilimin da kake da shi bai da yawa, amma ladubbanka da girmama ilimin, da ladubba akan ilimin, da neman ilimin, da ladubba wurin aiki da ilimin, ya zama na shi yafi yawa, wanda wannan shine abin da salafun salih suke a kansa kuma a kansa suke rayuwa. Al-Khatib al-Baghdadi ya ƙara kawo a cikin littafinsa daga Ibn Sirina rahmatullahi alaihi, yake cewa kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilm. Su sun kasance magabata yanda suke koyan shiriya, yanda suke koyan ladabi, yanda suke koyan tarbiyya, to haka kuma yanda suke koyan ilimi haka suke koyan ladabi, yanda suke koyan ilimi haka suke koyan tarbiyya, yanda suke koyan ilimi haka suke koyan shiriya. Ba ilimi ne kadai suke koya babu tarbiyya ba. Magabatanmu na ƙwarai suna haɗawa ne tsakanin neman ilimi da kuma tarbiyya. Shi sun ya kullum muke kira ga malamai ɗaliban ilimi ya zamana cewa ɗaliban da zaka sanya a gabanka kana koyar da su wannan addinin, to kakka ba su addinin shi kaɗai, ko in ce kakka ba su ilimin shi kaɗai babu tarbiyya. Sai a waye gari bai san ƙimar ilimin ba, sannan bai san ƙiman malaman da ke ba da ilimin ba, sai a waye gari bai san ladubban da ilimin ya ƙunsa ba. Sai a waye gari baya ganin ƙiman wasu daga cikin ɗaliban ilimi ɗan uwansa wanda suke ainihin sa'o'insa ko wanda suke gabansa, bai ganin ƙimansu, bai ganin darajarsu. Ballantala ya ga darajar malaman da suke samansa, malamansa ko malaman malamansa. Rashin tarbiyya, rashin ladabi yake sa ka ga ɗalibi ɗan ƙarami wanda bai kai komin kowa ba a cikin ilimi zai iya kallon malami mujtahidi yayi magana, kaga ya sake mishi kalmomi waɗanda suke tattare da rashin ladabi da rashin ainihin tarbiyya, ko da ko wancan malamin yayi kuskure ne. Ai kai a matsayinka na ɗalibi mai tarbiyya, ma damar ka haɗa tsakanin neman ilimi da tarbiyya, to ka san a tarbiyyance akwai hanyar da ake bi a yi ma na gaba gyara. Bayan da da yawa daga cikin ɗaliban ilimi a yanzu suke ganin kamar shine wayewa na ilimi ba, jara'a a cikin ilimi. Wannan ya saba ma tsarin da salafun salih suke ainihin a kansa. Me suke nufi da kanu yata'allamuna al-hadiya kama yata'allamuna al-ilm? Ay yata'allamuna al-adaba, suna koyan ladubba da kyawawan ɗabi'u kama yata'allamuna al-ilm, kamar da suke koyan ilimi. Ladubba shi kanshi koyon shi ake yi, tarbiyya koyon shi ake yi. Shi sanya zaka samu wanda bai da tarbiyya ba iya ba da tarbiyya. Yanzu ko da malami ne yake koyar da ɗalibansa, ma damar wannan malamin bai samu irin wannan tarbiyyar da ake nema na ilimi ba, to zaka waye gari irin ɗaliban da zai dinga kyankyasa su kansu ɗalibai ne wanda ba san darajar ilimi ba, ba san darajar masu ilimi ba, domin shi ma bai da shi. Shi ma idan ya tashi raddi komai da martani ga wanda yake gaban shi baya kimanta shi. To haka za a waye gari ya kyankyaso mu al'umma irin waɗannan ɗaliban ilimin wanda ba sa ganin kiman kowa, ba sa ganin darajar kowa, ba sa ganin darajar ilimin nasa. Za ka iya magana kawai sai ƙarya kake yi. Ba san girman shekarunka ba, ba san girman daɗewanka a cikin harkar kana yi ba. Ko da ko kuskure suka yi, ba za su kalli alkhairanka ba. Kila kai ilimi kaɗan kake da shi, amma dukkan ilimin da suke takama da shi a yanzu Fuka-fukanka ne da ka shimfiɗa musu a lokacin da kake da'awa da ƙaramin ilimin da kake da shi, shine har suka iya samu a yanzu suka hau kan wannan fiffiken suka tara ilimin da ya fi naka. Ashe kenan ka cancanci girmamawa, ka cancanci a sassauta maka wurin magana, a sassauta maka wurin lafazi, a sassauta maka wurin yi maka raddi. Wani yana daga cikin matsaloli na ladubba wanda ya kamata ɗalibai ilimi masu tasowa da malamai masu da'awa su ba shi matsanancin kulawa, domin shi ne abin da magabatanmu na ƙwarai salafun sale suka tafi a kansa. Kuma yana da kyau malamai da suke koyar da ɗalibai su haɗa tsakanin wayannan abubuwan guda biyu, tsakanin ba ma ɗalibai ilimi da kuma ba su tarbiyya, domin wannan shine abin da magabatanmu suka tafi a kansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Wannan ne ya sanya muka ga dacewa mu yi magana dangane da abin da ya shafi wayannan ladubba guda 10, saboda ni mai maganan da kuma ku yan uwana masu saurare na, mu ga me za mu iya ɗauka daga cikin wannan darasin, daga cikin ababen da magabatanmu suka tafi a kansa na tarbiyya da ilimi, mu ga yadda za mu yi aiki da shi, mu iya sanya shi a cikin aikinmu. Domin Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin wallahu yuhibbus sabirin wal ihsanu was sabr kilahuma min husnil khuluq. Allah yana son mutane masu kyautatawa, Allah yana son mutane masu haƙuri. Saboda haka da kyautatawa da haƙuri duka wa'annan siffa ne daga cikin siffa ta kyakkyawan ainihin ɗabi'a. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi, shi Imam Muslim, daga Abdullah ibn Amr ibn al-As, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance mutum wanda yake alfasha ko yake furta alfasha ba. Kaga wannan hadisin yana gaya mana wasu ɗabi'u ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ɗabi'un kuma sahabban manzon Allah sun ga wannan ɗabi'un tattare da shi, akan cewa manzon Allah bai kasance fahishan wala mutafahishan ba. Kaga wannan siffa ne ta kyakkyawan ɗabi'a ta manzon Allah wa'anda wayannan sahabban suka gani. Sannan manzon Allah ya kasance yana cewa inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa, lalle yana daga cikin mafiya alkhairunku, zababbi daga cikin ku, nagartattu a cikin ku, wayanda suka fi ku kyawawan ɗabi'u. Kaga manzon Allah ya ce mafi alkhairi zababbu daga cikin mu su ne wayanda suka kasance suna da kyawawan ɗabi'u. Sannan ga sahabin manzon Allah Amr ibn al-As ya siffanta mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lam yakun fahishan fi kalamihi. Manzon Allah kuma wala mutafahishan, kuma manzon Allah bai kasance mai alfasha a maganganunsa ba. Sannan manzon Allah baya yin alfasha da gangan, ya dinga furta kalamai na alfasha, manzon Allah baya wannan. So da yana da kyau ɗaliban ilimi mu dage mu ga mun siffanta da wayannan siffofi na kyawawan ɗabi'u guda 10, wanda insha Allah za mu fara kawo su a taƙaice. Ubangiji tabaraka wata'ala nake roƙo ni da zan lissafo su ya bani ikon siffanta da wayannan siffofi da wayannan ainihin ɗabi'u kyawawa. Sannan kuma da kuke saurare na, ina roƙon Ubangiji tabaraka wata'ala ya haɗa mu ni da ku dukka wurin ganin mun siffanta da wayannan siffofi kyawawa domin mu gudu tare mu tsira tare. Abu na farko, akwai ladubba na ɗalibin ilimi tare da ubangijinsa. Domin abin na kasa shi, akwai ladubba tsakanin ɗalibin ilimi da ubangijinsa, akwai shi da iyayensa, akwai shi da ƴaƴayensa. Ya ya kamata ɗalibin ilimi ya mu'amalanci ubangijinsa? To shi ko ladabi tsakanin ɗalibin ilimi da ubangijinsa yana zuwa ne da wasu al'amura kamar haka. Na farko shine ikhlas. Ya zama da cewa duk abin da ɗalibin ilimi zai yi, ya zama da cewa yana yin shi ne tsakanin shi da Ubangiji, mukhlisan lillah. Ya Ya zama na cewa neman ilimin da kake yi kansa, kana neman ilimi ne domin neman yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan kuma ka sami ilimin, to ya zama na cewa ba da ilimin da kake yi da koyar da ilimin da kake yi, kana yi ne don neman yardan Allah da samun kyakkyawan sakamako a gobe kiyama. Ya zama da cewa iliminka da kake nema, haddan Alkur'ani ne, haddan hadisai ne, haddan wasu ulum ne wanda za su taimake ka ka fahimci Alkur'ani da hadisi, ko menene kake na wannan ilimin, to ya zama na kana yin shi ne domin Allah, domin neman lahira. Kuma ya zama na cewa baka da bukatan wani ya yabe ka akan neman ilimi, kamar yadda baka da bukatan wani ya yabe ka akan ilimin da kake koyarwa. Baka yin da'awa dan a yabe ka, baka kiran mutane zuwa ga tafarkin Allah da tafarkin manzon Allah dan wani ya yabe ka, baka wa'azi akan minbari dan wani ya yabe ka, kamar yadda baka wa'azi akan a cikin masallaci dan wani ya yabe ka, baka sa wani littafi ka koyar dan wani ya yabe ka. A'a, Allah kake so ya ga ibada da kake yi na neman ilimi da koyarwa. Ubangiji tabaraka wata'ala a cikin birnin zuciyanka ya zama da cewa shi kadai kake nufata, sannan kana neman ya baka kyakkyawan sakamako ne a gobe kiyama akan wannan aiki da kake yi na neman ilimi da kuma ainihin mene koyar da shi. Wannan shine abu na farko da ɗalibin ilimi ya kamata ya kula da shi, alaƙa tsakanin shi da ubangijinsa, ya yake shi da Allah. Amma ya zama kana neman ilimi ne don musu, kana neman ilimi don muƙabala, kana neman ilimi don jayayya, kana neman ilimi don a ce kana da shi, kana neman ilimi don ka nuna mutane kai mai shi ne, ku jahilai ne. Idan ya zama wannan shine manufanka neman ilimi, kaga ba Allah kake nufata ba kenan. Ko kuma kana neman ilimi ne don kai ma yanzu ka shiga sahun suwa ne, yanzu kallawa ne tare muka taso a unguwa, amma shi ma yanzu ya shek ne, to ni ma bari nemi ilimin nan dan ni ma a dinga kira na shek, ni ma in yi wa'azi aure kaza a yi min kabbara, in haddace baitoci ina zubo su ana yabo na ana cewa kai, ai wani da kake gani mai ilimi ne, jiyan da yake karatu yana zubo baitoci kaza. Ko in haddace Alqur'ani domin ni ma a ce mun mahaddaci ne, ko in haddace Alqur'ani domin nemi abin duniya da shi. Ya zama na cewa manufanka da haddan Alqur'ani ba neman yardan Allah ba ne da ranar ainihin lahira. A kana haddan Alqur'ani saboda wani shi ma da ya haddace Alqur'ani je musabaka ya samu lada kaza a duniyanci, an bashi mota, an bashi ainihin kujeran Makka, an bashi kuɗi, an bashi, an bashi, an bashi. So da kai ma yanzu bari ka je ka haddace Alqur'ani dan ka zo ka yi wannan musabaka, kai ma ka samu wayannan abubuwan. Ba kana musabaka ba ne dan ka gyara karatunka, ka gani? Kana musabaka ne saboda abun duniya da kaga wani ya samu. Ba kana yi ba ne dan neman yardan Ubangiji, ba kana yi ba ne dan neman kyakkyawan sakamako gobe kiyama. A'a, abin da kake nema shine madhan wa sana'an wa 'uluwan fil ard. So kake ayabe ka, so kake ka samu ɗaukaka a doron ƙasa. Ilimin da kake koyarwa dan wannan kake yi. To duk wanda yayi wannan, kaga ya bata alaka tsakanin shi da ubangijinsa, bai gyara tsakanin shi da ubangijinsa ba, domin abin ne wanda ya kamata ka yi shi dan Allah sai kake yi dan wani, kake neman yabon wani. To ɗalibin ilimi abu na farko da ya kamata ya kula da shi a matsayin ladabi shine alaƙa tsakanin shi da ubangijinsa. Kada ya dinga kallon duniyan nan. Duniyan nan babu komai a cikin ta uwa. Duniyan nan fararriya ce kuma ƙararriya ce. Yadda kake a duniyan nan da babu kai, ka zo wannan duniyan, to ka shirya wata rana za a neme ka a rasa. Akwai mutane naka da yawa yanzu babu su, su ma kuma suna son wannan duniya amma dole suka barta. Kenan ina ne matabbaciya? Lahira. Kenan ya kamata duk abin da zaka yi a matsayinka na ɗalibi mai neman ilimi, to ya zama na Allah kake nufa, kuma kana so ka samu kyakkyawan sakamako a gobe kiyama ba duniya ba. Shi sanya Allah yake ce mana a cikin suratul Layl, illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la. Haka ya ƙara gaya mana a cikin suratul Nisa yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sai Allah ya ce wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillah, mahallu shahid, ibtigha'a mardatillah, kaga dan Allah ne.
To fa sawfa nu'tihi ajran azima. Wannan su ne ya samu mene gwaggwaban lada a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan abu ne wanda yake sananne ya kai ɗalibin ilimi cewa abin da yake kishiyantar ikhlasi fa ka sani shine shirka. Kuma shirka shine aikin da ya kamata ka nufaci Ubangiji tabaraka wa ta'ala kana mai fatan samun kyakkyawan sakamako gobe kiyama, shine ka je kana nufantan wani Allah da shi. Wannan shine shirka. Ibada ne wanda Allah kada yake mawa, ba a hada da kowa a cikin wannan ibada, Allah kada yake tsantsanta masa wannan bautan shi kadai. Sannan sai ka je kana hada Allah tare da wani a cikin wannan bautan, kana mai neman yadda na Allah tare da neman yabo na mutane da kuma neman abin duniya a hannunsu. Ya ka dan uwa, wannan shirka ne da Allah subhanahu wataala. Kuma Ubangiji tabaraka wataala ya ce ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah yake cewa duk wanda ya aikata wani aiki wanda ya kamata ya nemi yadda na ne a cikin aikin, amma sai je yana hada ni da wani, to na bashi da wanda yake hada ni da shi, ba ruwan Allah da wannan. Kamar yadda yake ainihin Imam na Muslim ya fitar a cikin hadisin Abu Hurairah. Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya fitar da hadisin Mahmud ibn Labid radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro ya ku yan uwa shine shirka karama. Sai aka tambaye manzon Allah menene shirka karama, sai ya ce arriya, shine riya. Kaga abu ne wanda ya kamata ka yi shi dan Allah, amma ka zo kana karatun Alkur'ani dan kana so wani ya yabe ka, wani ya ce kana da sauti mai daɗi, ko kana karanta da al'umma ne kana son wani ya ce kana da ilimi. To kaga za a ce ka tafi wurin wanda kake neman yabon nan nasu a duniya, ka ko za su iya baka wani sakamako yau kiyama. To ya kamata ɗalibin ilimi ya sani karatun Alkur'ani da yake yi, karatun hadisi, karatun fiqhu, karatun ulumul ala da yake yi, suna hawu, sarfu, balaga da sauransu da yake yi, baitoci da yake haddacewa, ya zama na yana yin su yana neman yaddan Ubangiji tabaraka wata'ala da kyakkyawan sakamako da yake fata ya samu a gobe kiyama. Ba ɗaliban da ke gaban shi ba, babu ruwan shi da su wallahi, ba al'umman da ke mai kabbarawa, babu ruwan shi da su. Fata yake su shiryu. Kada ya kalla wannan kabbaran da suke mishi, kada ya kalla wannan kambamawan da suke mishi. Kada ka yadda da rudin ɗalibanka suna cewa babu kamanka, su dinga cewa a cikin matasa yanzu babu kamanka, a cikin dattawa babu kamanka, a cikin kaza babu kamanka. Wannan rudarwa ne, halakar da kai za su yi kai dan uwa. Ɗalibin ilimi ya kula da alaƙar da ke tsakanin shi da ubangijinsa. Wannan abu ne wanda yake da mahimmanci ga dukkan ɗaliban ilimi mu kula da shi. Abu na biyu na alaƙa da ya kamata ko na siffa da ya kamata ɗalibin ilimi ya kula da shi shine adamul ujub bil amal. Ka daina jiji da kai ko ruɗuwa da aikin da kai, ka daina takama da aikinka, domin takama da aiki su'u adabin ne ma Allah. Muna da ladabi ne ga Allah subhanahu wataala ka dinga takama da aikin da kai. Kalla Karuna mana, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin suratul Qasas. Kaga ai shi Karuna alfahari yake yi da abin da yake da shi, cewa yake yi qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Na samu wannan dukiyar ne na tara sai saboda wani ilimi da nake da shi, dabara na ne, wayo na ne, sanin ya kamata na ne, dabarbaru na ne a kasuwanci na tara wannan ilimin, na tara wannan dukiyar. Kaga bai sai Allah ba, yana ganin wani wayo da yake da shi ne, wani salo da yake da shi ne, akwai wasu strategy da ya bi ne. Kaji ya ce maka ai matsalan ku shine akwai hanyar da zaka bi kai kuɗi, in kaga baka yi kuɗi ba kai ne baka so ba. Kaga ba Allah yake kawa ba. To wannan ba sifa ba ne mai kyau ga ɗalibin ilimi. Me ake ce ma al'ujubu? Shine ka dinga jin kanka na burge ka, ka dinga burge kanka.
Akwai wanda zaka ga yayi karatu ne, karatu yana Alkur'ani, kila ko kujerar musabaka ko an zo taro an kira shi yayi karatu, in ya sako ya ce aka jini ne. Ai dan ma speaker nasu baya amo ne, ai da ka ji sauti alaji. Shi kanshi yana burge kanshi, aikin da ya kamata yayi dan Allah amma yana yi yana burge kansa. Kaga wannan ai an samu matsala ko? An samu matsala babba. To bai kamata ɗalibin ilimi ya ainihin siffanta da wannan siffan bai dinga jin cewa wani dabara nashi ne ya sanya shi ya samu abu kaza. Wannan gaskiya ba siffa bace ta ɗalibin ilimi. Kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa shi al'ujubu muhbitun lil amali karriya. Ka dinga yin aiki kana burge kanka yana bata maka aikin da kake, yanda ka san kamar yanda riya yake bata maka aiki. Yace illa anna riya'a ishraqun lin-nasi wal ujubu ishraqun lin-nafs. Eh, shirka ne kala biyu. Wannan shi shirkan kana yi ne kai da kanka, kana burge kanka. Allah ya kamata ka nemi yaddansa, amma kana neman yaddan kanka. Shi kuma ka ga riya, ai mutane kake so su gani, shirka ce karama wanda kake neman mutane su ga abin da kai su yaba. Ubangiji Allah ba mu ikon nisanta irin wannan siffa. Kuma akwai abin mamaki, akwai uwa. Shi wanda yake yin aikin da ya kamata ya nemi yardan Allah amma yake jiji da kansa yake dagawa, ka kalle shi. Kowa yanzu ya suranta irin wannan a gabansa yanzu ka kalle shi. Za ga cewa gabaki ɗaya ƙasashe ne shi, da'if ne. Domin dai na farko yana iya mantuwa. Duk wanda yake da siffa ta ayi abu ya iya mantawa, kenan ƙasashe ne shi. Kaga shi Allah baya mantuwa, wa kana rabbuka nasiya. So da shi Allah cikakke ne shi. To kai da kake takama yana za a yi abu yanzu ka manta, tawaya ce mantuwa. Kasala tana iya kama ka. Kana iya saba ma Allah subhanahu wataala. Ashe kai ba wani ba ne. Kai akwai a taksir da yawa, gazawa da zaka samu. Shi wannan wanda yake jiji da kanshin nan ya siffanta da gazawa da yawa. To ne me kake takama ya ga nan uwa? Takama me zaka yi bayan kai ƙasashe ne, kai ba kowa ba ne. Akwai abubuwa na kasawa ma wanda dan adam ba zai iya sani ba game da kai, Allah ne kadai ya sani na kasawanka. Kashe kai ba kowa ba ne kai dan uwa. So da ɗalibin ilimi ya nisanci al'ujubu. Sai yana daga cikin ladabi na uku da ya kamata ɗalibin ilimi ya kula da shi, shine alhirsu ala tarki dhunub wal ma'asi. Ya zamana cewa ɗalibin ilimi yana kwaɗayin nisantan zunubi, yana so ya ga ya bar saba ma Allah, ya bar al-ma'asi, ya bar sabo, ya bar zunubi, ya bar saba ma Allah, ya bar fito na fito da Ubangiji. Kuma wannan saban da ake so ka bari, sabo na fili da na ɓoye. Kakka yi tunanin a fili a zahiri zaka bayyana ma al'umma cewa kai mutumin kirki ne, amma ka koma gefe ka ɓoye sai ka dinga aikata abubuwan da suke fusata Ubangiji. To shi ɗalibin ilimi ana so da zahirinsa da batininsa ya nisanci duk abin da yake saba wa Allah ne. Kada a fili kai bawan Allah, amma ka koma kai da wayanka, ababen da kake kallo a cikin wayanka, idan da za a fito ma al'umma a nuna musu kalla, ba wanda zai ƙara ganin kimanka. To shi ɗalibin ilimi ana so ya zamana cewa a fili da ɓoye mutumin kirki ne shi. A fili da ɓoye shi mai nisantar zunubi ne. Duk abin da ya gana saɓon Allah ne, yana ƙoƙari iya abin da zai iya wurin ganin ya nisanci wannan. Domin ku sani ya ƴan uwa, fa inna kulla bala'in fi dunya huwa bi sababi dhunub. Wallahi dukkan wani bala'i da muke gani a duniyar nan ba abin da ya haifar da shi face zunubi. Wallahi zunubi ne da muke aikatawa shi ya haifar da dukkanin bala'o'in da muke gani suke ta faruwa a wannan duniyar namu. Kenan ya kamata mu dage wurin ganin cewa mun nisanci duk abin da yake saban Allah subhanahu wata'ala ne. Shi sanya Imam al-Baihaqi yake ainihin kawo a cikin Shu'abul Iman daga Bilal ibn Sa'ad yake cewa la tanzur ila sighar al-khati'a walakin anzur ila man asaita. Yake cewa la tanzur ila sighar al-khati'a, ya ce kullun ka daina kallon kankancin zunubi ko laifin da kai. In an yi maka magana ka ce ba dan wannan, kaga ka rena saban da kai, ka rena saba ma Allah da kai, ka rena zunubin da kai, Ka raina kuskuren da kai. Yake cewa to a matsayinka na ɗalibin ilimi da ma wanda ba ɗalibin ilimi ba, har kullum ka daina ganin ƙanƙancin kuskuren da kai. Walakin inzur ila man asaita. Abinda ake so kullum shine wannan kuskuren da kai, wannan saban da kai, wannan zunubin da kai, komai kankantan sa, ka kalle wa ka saba mawa Allah. To kullum ka dinga kallon wanda ka saba mawa, girman shi zaka kalla, ba kankancin zunubin da kai ba. Domin wanda ka saba mawa ai mai girma ne shi. Ubangiji tabaraka wata'ala ka saba mawa, ka fusata, kai mishi abin da baya so, ya ce bai so, kace sai kai. To kan ka kalle cewa ba ai abin da ne bai da yawa, faɗan kaɗan ne. A ka kalle wa ka saba mawa, Allah subhanahu wata'ala. So da ya fi uwa, saban Ubangiji wallahi shine sababin dukkanin wani bala'i da ake fama da shi a duniya, sannan shine sababin bala'i a lahira, saban Ubangiji tabaraka wata'ala. Allah yana gaya mana a cikin suratul jinni yake cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu, kuji, fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Kuji da me aka fara? Wa man ya'si Allah, kenan saban Allah ne shi yake haifar da dukkan wayannan matsalolin. Saban Allah shi ne saka samu tabewan duniya da tabewan lahira. Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah, duk wanda ya saba wa manzon Allah, fa inna lahu nar jahannama, kun ji makomansa, wutan jahannama. Sannan khalidina fiha abada, zai dawwama a cikin wannan wuta har abada. Me kai shi haka? Me kashi dawama a wuta? Saban Allah. Me kashi dawama a wuta? Fito na fito da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da ya kamata da ɗalibin ilimi na sama da na ƙasa da na tsakiya, dukkaninmu da mu masu tasowa muna kan neman ilimin nan, mu dage wurin ganin muna nisantar saban Allah subhanahu wataala. Abu na huɗu da ya kamata ɗalibin ilimi a gurguje ya siffanta da su shine at-ta'abbudu bil ilm. Ya zama da cewa bauta da kake ma Allah subhanahu wataala, to kana yin bauta ne da ilimi, ba da jahilci ba. Ba a bauta ma Allah da jahilci. Kuma wannan yana daga cikin ladabi mai girma da ya kamata duk mai neman ilimi ya siffanta da shi, domin yana haifar da cin nasarar duniya da lahira. Domin duk abin da kake yi yau, ko da karatun boko ne, abin da ka karanta a bokonce, ya zama a rayuwanka na duniya kana ƙoƙarin aiki da iliminka na abin da ka karanta na field ɗinka, za ka waye gari kana cin nasara a abin da kake yi, domin kana sanya ilimi, ba a jahilce kake yi ba. To haka bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kake neman riban duniya da lahira da shi, to shi ma sai ka yi shi akan ilimi. Kuma wannan ilimin, ilimin da aka samo shi daga wahayi, ilimin da manzon Allah ya koyar da sahabbai, sahabbai suka koyar da tabi'ai har ya zo mana. To da irin wannan ilimin ake bauta ma Allah subhanahu wataala. Ya kai dan uwa, ka sani, kaman yanda ka san mai qiyamul laili yakan tsayu cikin dare ya dinga yin sallah, makarancin alqur'ani ya dinga karatun alqur'ani, wanda yake da dukiyar da ya sadaka ya dinga ba da dukiyar shi na yin sadaka, to fa yanbaghi li talibil ilmi an yata'abbada bil ilm. Ya kamata ɗalibin ilimi ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala da ilimi, kuma ya dinga ji cewa neman ilimin nan da yake yi yana gaban dukkanin wani aiki na nafila da zai yi. Neman ilimi yana gaban tashi cikin dare kai qiyamul layli. To kana qiyamul layli babu ilimi? Kana sadaka ba da ilimi ba? Kana karatun alqur'ani yana kaga dawa baka ji ka koyo ba? Ilimi na gaban su duka. Ba za ka iya bauta ma Allah yanda ya ce a bauta musu ba sai da ilimi. Ba za ka iya ba da haƙƙin Allah yanda ya ce ba sai da ilimi. Ba za ka iya ba da haƙƙin manzon Allah yanda ya ce ba sai da ilimi. Ba za ka iya sauke haƙƙin al'umma, iyaye da shugabanni da wanda kake shugabanta ba sai da ilimi. Kenan ilimi yana gaba da komai. Ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala kan ilimi. Shi sanya Ibn Rajab yake cewa ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wallahi a samu wani majalisi wanda zan zo na wani wurin zama da zan zo na tare da Ibn Mas'ud. Yace wallahi a samu wani lokaci in zo na na awa ɗaya tare da Ibn Mas'ud. Ku ji wannan magana. Abi Musa al-Ash'ari yake cewa in zo na tare da Ibn Mas'ud na awa ɗaya.
Wallahi ya fi min in kwana ina sallan dare. Domin me zai kwasa a can? Ilimi. Yace to wallahi in zauna da Ibn Mas'ud, abinda zan kwasa in samu na alkhairai, wallahi ya fi min in je in ta yin sallan dare. Shi sun ya wasu malamai suke cewa ka tashi cikin dare ka ɗauko littattafai, kana bahasi, kana bincike na abin da zai amfana al'umman nan, ya gyara tsakaninsu da Allah, ya gyara musu lahiransu, ya fi ka tashi kana kiyamun laili. Domin shi kiyamun laili wani abu ne wanda yake tsayawa gare ka, shi ko bahasi da zaka yi na ilimi zai yi naso ne cikin al'umma. Abinda ka samo wa al'umma wanda zai gyara alaƙarsu da Ubangiji, to wannan abin zaka zo gaya ma al'umma zai shiga cikin al'umma ya yaɗu, baka san iya al'umman da za su gyara tsakaninsu da Ubangiji ba saboda wannan kyakkyawan bahasi da kai. So da ya kamata ɗalibin ilimi ya zama duk abin da yake yana yin shi ne bisa ilimi, yana yin bauta ne bisa ilimi. Abu na biyar a gurguje shine adamul kalam illa bi ilm. Yana da kyau zamana cewa ɗalibin ilimi kada ya sake yayi magana sai da ilimi. Ya zama duk abin da zaka faɗa to ya zama cewa kana yin shi ne da ilimi. Yasa malamai suka yi littattafai da yawa. Ibn al-Qayyim yayi Ilamul Muwaqqi'in. Malamai suke cewa al-muwaqqi'in suna al-ulama, domin fa innahum muwaqqi'una anillah. To so ya zama duk abin da zaka faɗa adamul kalam illa bi ilm, ya zama cewa duk abin da zaka faɗa kana da ilimi a kansa. Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Haka Allah yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Sai Allah ya ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. A nuna ma komai zaka yi ana buƙatar ka yi shi ne da ilimi. Saboda haka ka shedinka ya kai ɗalibin ainihin ɗalibin ilimi, ka shedinka da yin magana ba tare da ilimi a kansa ba. Ka dage duk abin da zaka faɗa kana da ilimi a kansa. Abu na shida a gurguje shine Allah ya taqaddama ahadun bayna yaday Allah wa rasulihi bi qawlin. Kada ka kuskura ka gabatar da wani zancen kowane ne, ka'inan man kana, ka gabatar da zancen shi akan zancen Allah subhanahu wataala, akan zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zancen Allah, zancen manzon Allah yana gaban zancen kowane ne. Babu wani mutum mahaluki kwara ɗaya a doron duniya da zancensa yake gaban zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samiun alim. Kaga anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana cewa kada mu kuskura mu gabatar da zancen wani kowane ne akan zancen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana kira mu da mu ji tsoron Allah domin inna Allah sami'un alim. Allah mai ji ne ko mai gani ne. Haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara gaya mana inda muka samu ainihin sa'in sa da saɓani a tsakaninmu, to ko me zamu yi mu mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu mai da shi zuwa ga alkitabu was sunna. Allah yana cewa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalikum Allahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kamar yadda yake a cikin suratul Shura. Haka Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. So da ɗalibi ilimi ya zamana cewa baya gabatar da zancen kowane ne akan zancen Allah subhanahu wataala, akan zancen ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji tabaraka wataala yana umurtan mu da mima ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Allah ya faɗi haka a wurare fiye da ainihin 30 a cikin Alƙur'ani. Wani ya nuna mana bi manzon Allah, bi manzon Allah. Haka Imam Ahmad ya yi ambata kamar yadda yake a cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alaihi. Saboda haka kuskure ne a ce maka Allah ya ce ko a ce maka manzon Allah ya ce, sai ka ce to ai Imam wani shi ma ya ce.
Ko kuma ka ji an ce maka hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ka ji ya ce maka to ai mu mazhaba mu ba haka aka ce ba. To ai babu wani mazhaba daga cikin mazahib al-arba'a ko fiye da haka, babu wani daga cikin malaman mazhab da ya ce ka fifita zancensa akan zancen manzon Allah. Su kansu malaman mazhab ɗin nan, Imamu Abu Hanifa ne ko Imamu na Malik ne ko Imamu na Shafi'i ko Imamu na Ahmad, ai dukkan su tinƙahonsu suna tinƙaho ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zaka iya faɗa ka ambata na fiqhu na ilimi da wayannan bayan Allah suka fitar, to ai sun fitar da shi ne ainihin ƙarƙashin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kenan ba wani ilimi ne wanda suka ɗauko shi daga wajen Alkur'ani da sunna ba. Saboda haka idan suka kawo wani magana, to za a ɗauki wannan maganan nasu a matsayinsu na bayin Allah na gari, a ɗora shi akan ma'auni na Alkur'ani da sunna. Idan maganansu ba nassi ba ne, idan maganansu ya saba ma nassi ingantacce daga Alkur'ani da sunna, to ya kamata a ajiye maganansu, a yi musu addu'a da fata ta alkhairi, a yi musu fata na samun lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai a tafi akan kyakkyawan nassi ingantacciya da ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fatan mun gane, ba tare da kuma kare na su ba, ba tare da ka kalle su a matsayin wanda ba su isa ba, isassu ne su. Ina fatan mun gane, isassu ne su, malamai ne su, a'imma ne su, jagorori ne a cikin addinin nan. Amma babu ɗayansu da ya ce ka fifita maganar shi akan hadisi ingantacce. Kamar yadda dukkan nan mun sani, kai a yanzu ba kai ne zaka ba ma wannan ainihin hadisin ko Alkur'ani fassara irin naka ba. Kamar yadda yake abu ne sananne, Alkur'ani da hadisi zaka yi aiki da su ne a bisa ga fahimtar magabatanmu na ƙwarai. Wayannan magabatan ko tun daga sahabban manzon Allah ya suka fahimci nassoshi na Alkur'anin, ya suka fahimci nassoshi na hadisin, ba kai ne a yanzu aka kirkiri fassara ba. Ina fatan mun gane. To kaga su kansu a imma ai akwai wanda suka zo kafin su, akwai sahabbai da suka zo kafin su. Kenan kaga inda wani imam daga cikin a'imma zai fassara wani nassi na Alkur'ani ko nassi na hadisi ya saba ma shi ma fahimtar na baya, za mu mai addu'a mu ɗauki na farkon. Ina fatan mun gane. So da haka ba a so ka kankame wata mazhaba, ko da ko mazhaba abin da ta faɗa ba nassi ba ne ya tabbatar da abin, kila fahimta ne na mazhaban, amma ga nassi ingantacce, to ba a da buƙata ka ta aiki da wancan bayan kuma dalili ya zo maka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa ga fahimtar ainihin magabata, hujja gashi nan, kuma ka kankame abin da yake babu hujja a kansa. A kowa ya faɗa wannan, ka girmama shi, ka girmama maganar shi, amma ka girmama maganar manzon Allah akan nashi, kuma ka yi mishi addu'a da fata na gari. Ina fatan mun gane. Wannan ladubba ne da yake tsakanin ɗalibin ilimi da ubangijinsa. Sannan akwai ladubba da yake tsakanin ɗalibin ilimi da kuma iyayensa. Ya kamata ɗalibin ilimi ya mu'amalanci iyayensa? Abu ne wanda muka sani cewa haƙƙi na iyaye yana daga ciki haƙƙi mai girma. Idan ka cire haƙƙin Allah, haƙƙin manzon Allah, to haƙƙin iyaye yana daga cikin haƙƙi mai girma, ibada ne mai girma wanda ake da buƙatar dukkanin ainihin ɗalibin ilimi da ma wanda ba ɗalibin ilimi ba ya tsaya wurin ganin ya soke wannan haƙƙin. Domin Allah ya ce wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ya ce wa bil walidayni ihsana. Kaga Ubangiji ne ce a bauta masa, sai ya haɗa kuma a kula da haƙƙin iyaye. Ana samun wasu ɗaliban ilimin kaga mu'amala tsakanin su da iyayensu gaskiya mu'amalan ba ta da kyau. Kaga ustazu ne shi a waje yana haskaka al'umma, yana koyar da su, yana komai, amma an ka zo shi da iyayen shi to sai ga gaba ɗaya ɗaya mu'amalan babu kyau. Yana kallon iyayen shi da wani irin kallo, baya kallon su a matsayin wanda suke da haƙƙi a kansa da ya kamata ya sauke, kuma ɗalibin ilimi ne shi. Yana musu kallon kamar wasu kafirai kafirai haka. So da shi yanzu ya je ya yi karatu, yana ganin ya fahimci wasu abubuwa wanda iyayen shi ba su fahimta ba, ko yana ganin shi yana kan wani abu wanda a yanzu su iyayen shi ba su fahimci wannan abun ba. To yana da kyau ɗalibin ilimi ya gane cewa Iyayen shi suna da haƙƙi da ya kamata ya soke musu a matsayin su na iyaye, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a bauta mishi, sai ya ce a bi iyaye. Su iyaye ana ƙin bin su ne kaɗai inda suka nemi a saba ma Allah, amma matuƙar ba saban Allah suka ce abi ba, to ana da buƙatar ɗalibi ilimi ya tsaye wurin ganin ya soke musu haƙƙinsu. Sannan neman ilimin da zai sa ka san Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to bai kamata iyaye su hana ka neman wannan ba. Idan ya zama da cewa mahaifinka yana ƙoƙarin wurin ganin cewa alaƙar da ke tsakanin ilimin da kake nema wanda zai gyara alaƙa da ke tsakanin kai da Ubangijinka, shi mahaifinka ya dage sai ya hana ka wannan, to kai ƙoƙari ta hanyar amfani da kyawawan lafuzza wurin fahimtar da shi cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya wajabta min in san yadda zan bauta mishi. Saboda haka ba haƙƙi ba ne naka a matsayinka na mahaifina ka hana ni sanin yadda zan bauta ma Allah, amma kai amfani da uslubi mai kyau, domin ai ba fata kake ka shiga aljanna mahaifinka suna wuta ba. Ina fatan mun gane. Amma idan ya zama da cewa abin da kake nema ba abu ne wanda yake na farali ba, taɗawu'i ne shi, to ka sani haƙƙin iyaye yana gaba da shi. Yana da kyau ɗaliban ilimi mu iya bambance abubuwan da suke na wajibi, na farali, na dole, da abubuwan da suke na taɗawu'i ne idan muka gwama su da haƙƙin iyaye. Kada ya zama da cewa muna ɗaukan wasu abubuwa wanda suke wajabcinsu ko girmansu bai kai haƙƙin iyaye ba, mu fifita su akan haƙƙin iyaye, har ya zama na ba ma ganin ƙima darajar iyayenmu, har muna ganin cewa kamar sun hana mu yin addini ne, wanda inda za a zo a yi zubabban ƙwarya sun fi da gaskiya. So da kana fifita abin da ba shi yake da muhimmanci ba akan abin da ke da muhimmanci. Za ka yi samun ɗalibi ilimi ya je ya zauna ta firar shi, ba neman ilimi je yi ba, fira yake yi, amma inda zai zo gida kuma iyayen shi su nemi da ya yi musu wani abu na biyayya na da'a, sai ka ji ya nuna shi yanzu lokacin haddan shi da ya kamata ya je ya hadda, ya kamata ya je ya kaza. Kaga ya ɓata lokuta a can bai abin da ya dace bai, yana firan banza. Yanzu kuma iyaye yana da buƙatar yayi abin da zai samu kusanci zuwa ga Ubangiji, a lokacin kuma sai ya ƙirƙiro wani abu da yake so yayi, wanda inda za su ce mishi kada yayi abin sai dai ya bi su, sai a koma ana cewa suna hana ɗansu yin bauta, suna hana. Kun gane magana ya fito? Ba san ko ya fito ba. Mun fahimci karatun? So dole ɗaliban ilimi suna da buƙatar orientation na fahimtar wayannan abubuwan da sanya komai a inda ya kamata a sanya shi. Kuma babu ta'aro, neman iliminka ba zai ci karo da biyayya ma iyayenka ba. A su iyaye da kake ganin su ne su Allah ne ya kawo ka duniya amma ta hanyar su, kuma ya ce ka bi su, a saban Allah ne ba a bin su. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala su gama renanka ka girma yau ka samu wani ilimi kuma ya zama nauyi su din ba su da wata kima a wurinka. Ya kamata ɗaliban ilimi mu kula, ana samu, ina faɗan wannan abin, ana samu cikin ɗaliban ilimi wanda ba sa ganin kima da darajar iyayensu. To ka sani gaskiya ba za ka taɓa samun albarkan wannan ilimin ba ma damar iyayenka ba su da kima, ba su da daraja a wurinka. Saboda haka a kula da wannan ladabi tsakanin ainihin neman ilimi, ladabin ɗalibin ilimi tsakanin shi da iyayensa, ya kula matuƙa wurin ganin ilimin da yake nema da da'awa da yake yi da kira yake yi a zuwa ga tafarkin Allah baya sa kuma ya dinga toye haƙƙin iyayensa. A'a, shi Ubangiji da ya sanya ka nemi ilimin, ka koyar da shi, ka yi kira zuwa gare shi, kuma shi ya ce ka bi iyayen. Saboda haka dole kenan akwai yadda za a yi ka iya haɗa biyu. Allah ba zai gaya maka ka yi abin da ba zai haɗu ba, akwai yadda za a yi ka haɗa su. Sannan akwai ladabi da yake tsakanin shi ɗalibin ilimi da kuma iyalansa. Matanka a matsayin ka ɗalibin ilimi tana da haƙƙi a kanka. Ka sani duk yadda zaka je waje kana wa'azi, ka je waje kana kira, ka je waje kana da'awa, ko kuma ka tafi neman ilimi a majalisi kaza, a majalisi kaza, a majalisi kaza, ka sani su ma iyalanka da suke gida fa suna da buƙatar ka. Domin sau da zaka iya samun ɗalibin ilimi, ina ka fito wa'azi, ina zaka je ɗauko karatu, amma sai ka samu matan shi a cikin gida kuma jahila ce, bata san komai akan addini ba. Amma shi ne ya tafi wancan unguwan ya je ya koyar, ya tafi wa'azi a wancan unguwan ya tafi, ita kuma tana gida babu karatu. To na ɗaya ya sani tana da buƙatar ya koyar da ta ilimi, sannan a lokaci guda tana da buƙata a cikin rayuwar shi na awa 24 ya ware mata lokacinta na ba ta haƙƙinta a matsayin ta matan shi. Ta da haƙƙin ya tattauna da ita, ta da haƙƙin ya biya mata buƙatunsa, ainihin buƙatunta, tana da haƙƙi da yawa wanda za mu zo magana akan haƙƙin ma'aurata a tsakaninsu. To ɗalibin ilimi ya sani cewa aure ni'ima ne mai girma.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Kaga yana daga cikin aya ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halitta muku matayenku domin ku samu natsuwa gare su. To kakka yadda ya zama na cewa ita matanka ba ta samun irin wannan natsuwar ta tare da kai. Kai ne kullum idan bukatuwanka ne to, amma ita ba ka kallon ta bukatuwan. To ya kamata kullum a dinga auna abubuwa, yanda kake da bukatuwa zuwa ga matanka haka take da bukatuwa zuwa gare ka. Yanda kake so ka ji daɗin matanka haka ita ma take so ta ji daɗin ka. Yanda kake so ta kyautata maka, kai ma ya kamata ka kyautata mata. Duk abin da kake wani rija wannan, yanda kake so ta yi maka haka ita ma take so ka yi mata. Ya kamata ɗalibin ilimi ya gane wannan. Kada zafin karatu ya dinga ɗiban kai, ka dinga kallon kamar matanka ba ta da wani haƙƙi a kanka, to tana da shi. Shi sanya ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma ainihin matasa su yi aure, saboda a cikin aure akwai natsuwa, kuma wannan natsuwan zai taimake ka a matsayin ka na ɗalibin ilimi wurin ka ci gaba da neman ilimi domin kana da natsuwa. Yanzu mata a waje ba za su dinga ruɗanka ba, ba za ka dinga sakan idonka kamar satellite ba, ka kalla can, kalla can, kalla can ba. A kana da matanka wanda ya ce ɗebe maka kewa na abin da ka gani a jikin wata. To sai ya zama na cewa za ka ci gaba da neman iliminka a mene, a tsanaki, a natse. Manzo Allah ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kaga manzo Allah ya ce in dai har zaka da abin da zaka yin aure to kai aure. Saboda haka ya fi uwa mu kula da haƙƙin ainihin matayen mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi, kuma mu gane cewa matayen mu suna da haƙƙi a kanmu wanda ya kamata mu kula wurin ganin cewa mun soke musu. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata ɗalibin ilimi ya gane wurin neman auren shi, domin zai taimake shi wurin neman ilimin shi kuma zai taimake shi wurin da'awa, shine zaɓen macen da ya dace. Ma damar kana ɗalibin ilimi baka auro matan da ta dace da kai ba, to ka sani zaka haifar ma kanka matsala a neman iliminka, sannan zaka samu matsala a babin da'awanka, sannan zaka samu matsala a babin tarbiyyar iyalanka. Kaga an waye gari kana malami kana mai da'awa amma gidanka babu tarbiyya, gidanka an samu matsala. To kuma wurin neman wannan wanda zaka auren ana da buƙatan ka nemo mabociya addini. Ba a ce mabociya karatu ba, mabociya addini. Zaka iya samun wannan mace ce, ina kika fito? Na je majalisin malam wanda ana ɗauko karatun littafi kaza. Ina zaki je? Can ma yanzu gobe ana yin karatu. Duk wani majalisin karatu ta karaɗe, ta tara ilimi sosai, amma ba ta da kyawawan ɗabi'u. Ba ta iya zama da miji ba, ba ta iya sauke haƙƙin miji ba, ba ta san me ya dace na zamantakewan auratayya ba. Kaka aure wannan, duk ilimin ta na addini kaka aure ta, domin wannan ba za ta haifar maka da ɗa mai ido ba. Domin wannan ta tara ilimin ne amma babu ladabin ilimin, ta tara ilimin ne babu magana aiki da ilimin. Domin inda ya ce aiki da ilimin, to za ta gane cewa kai mijinta ne kuma ka shugabanta ne, Allah ya ɗaura ka akan ta, za ta bi ka sau da kafa. Ilimin zai dinga mene, zai zama mata jagora. Amma sai ya zama da ta tara karatu ta tara. Kun gane bambancin? Karatu ta tara ba addini ba. Domin shi addini shine karatun da kake da shi ka ɗauko shi daga duniyar littafi zuwa duniyar aiki da shi. To za ka iya samun wanda bata tara waɗannan ilmomin ba, amma kuma mabociya addini ne. Tana ƙoƙari matuƙa wurin ganin ta bi Allah, ta bi manzon Allah, ta bauta ma Allah, ta soke maka haƙoƙinka. To idan aka haɗa maka wannan guda biyu, ga wannan ta haddace Alƙur'ani, ta haddace sahihaini ma ƙila, ta haddace abubuwa da yawa na ilimi, amma ba ta aiki da shi. Ita kuma wannan ila izbi 30 ne kaɗai take da shi, tana ta bin littafai kaɗan kaɗan, tana karatu na koyowa. Duk abin da ta koyo in ta zo gida za ta yi aiki da shi. Sai aka ce to cikin su ka zaɓi guda ɗaya ka aura. To sai in ce maka dukkan wannan da ta haddace Alƙur'ani nan da ilmomin nan kakka aure ta, ma daman ba ta aiki da shi. Ka auri wannan da ba ta da tarin ilimi amma tana aiki da ilimin, za ka fi samun abin da kake nema. To daga ɗalibin ilimi kada ya kalla tarin abin da wacce ta haddace, a ya kalla bin Allahnta da biyayyanta ga manzon Allah, ya kalla yadda take ƙoƙarin ɗabbaka ilimin da take da shi. To ita wannan ita ce mabociya addini, ba wancan mai haddace haddacen ba. In ka zo kana larabci da siboyi ne, za ta yi maka gyara a larabci, ta ce nan ba haka ake faɗa ba. Ka karanta Alƙur'ani, ta ce ka gyara. Ka kawo hadisi kafin ka gama ta ƙarasa maka, amma kuma an zo aiki da shi jahila ce, ba ta aiki da shi. Ta ci kwalanka, ta fita daga gidanka babu tambaya, ka yi magana. Matsaloli ne.
Ba a aure irin wannan mata duk karatunta, amma wannan ɗaliba ce mai koyo da aiki da shi, to wannan ita ce mabociya addini, ita manzon Allah ya ce ka aura ba wancan ba. Ba sa kun gane ba. So da haka yana da kyau mu gane. Kuma idan ka zaɓo wannan shine zaka samu abin da ya dace. Kuma a matsayin ka na ɗalibin ilimi ka tsaye wurin ganin cewa kana iya soke nauyin ainihin iyalanka ta hanyar ba su abin da ya kamata ka ba su na abinci da sutura da ilimi da lafiya. Ka dage wurin ganin kana soke wannan, domin kin soke wannan shi ma yana tafa ainihin ya taɓa martabanka da darajarka na mai ilimi. A matsayinka na malami mai koyarwa, ya zama na cewa baka tsayawa ka kula da haƙƙin mai iyalanka ke ci, ya zama na halas kake kawo musu, me suke sawa a cikin su halas ne, ya zama na kana kulawa da cin su da shan su, ya zama na kana iya kulawa da asibitin su, kana iya kulawa da bukatun su daidai gwargwado, to wannan zai kare mutuncin ka a matsayinka na ɗalibin ilimi. Amma sakaci da wa'annan sai ya taba ka, sai ya koma kaga ana zagi a ce to ai gashi na kalla ustazan su ma yanda suke, an ba shi aure ya saka, an ba shi aure baya ciyarwa, an ba shi aure baya kulawa, an ba shi kaga matsaloli ana jibgo maka saboda sakaci irin naka. Sai a waye gari maimakon a tuhume ka kai kadai, sai a koma ana tuhuman addinin gaba ɗaya, sai a koma ana tuhuman ɗaliban ilimi, sai a koma ana tuhuman ustazai, sai a koma ana tuhuman masu ilimi. Me yasa? Saboda aikin da ɗaiɗaikun cikin mu ke yi wanda bai da kyau. Ba sa ko mun gane ba. To yana da kyau a matsayin ka na ɗalibin ilimi ka kula, ka gane cewa ciyar da iyalanka ibada ne. Duk abin da ka sanya a bakin matanka da ƴaƴayenka sai an baka lada, ibada ne. Kamar yadda Imamu na Bukhari da Muslim ya fitar daga cikin hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce wallahi ba za ka ciyar da wani abu ba ga iyalanka kana mai neman lada a wurin Allah subhanahu wataala, ya ce wallahi sai ya rubuta ma lada. Ka siyo abu ka kawo ma iyalan kana mai neman lada a wurin Allah, ce wallahi sai an baka. Wallahi shine manzo Allah yake cewa hatta ma taj'alu fi imrati, ha abin da zaka sa a bakin matanka wallahi sai ya rubuta maka lada akan sa. So da duk abin da ka kawo cikin iyalanka ibada ne. Allah yake cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Kuma ka sani duk abin da ka ciyar a iyalanka Allah sai ya mai maka gurbin sa. So da ɗalibin ilimi ya gane aure da zamantakewan aure ibada ne, kuma ya gane yadda ake neman wanda ba ɗalibin ilimi ba ya kiyaye dokokin aure, shi ma ɗalibin ilimi dole ne ya kiyaye wannan dokokin auren. Shi ba wai an keɓe shi ba ne shi ban da shi, a'a, ya sani duk abin da nasoshi suka faɗa to har da shi shi ma ana da buƙatar yin shi. Wannan shi ne a taƙaice ladabin da ke tsakanin ɗalibin ilimi da ainihin matan shi ko iyalansa da abin da ke da alaka da neman aure. Sannan ɗalibin ilimi ya dage wurin ganin ya kula da tarbiyyar ƴaƴayensa, ya zama da cewa ilimomin da yake badawa a waje ya sani iyalansa yaransa su ma a gida suna da matsanancin buƙatuwa zuwa ga wannan ilimin. To ma damar bai musu tsarin da su ma za su je inda za su sami irin wannan ingantaccen ilimin da yake badawa ba, to ya sani wajibin shi ne ya tsaya ya ware musu shi ma wani lokaci a gida da zai koyar da matan shi ya koyar da yaran shi. Wajibin shi ne. Kada ya zama da cewa ka dage kana tafiya wurin da kake koyarwa da tsari mai kyau ma 'ya'yan wasu, amma kai 'ya'yanka ka bar su a wujigare-wujigaren islamiyya kawai suna ɗaukar ilimi ko ma yaya ne dai a ba su, akwai cin amana nan. Ka sani ƴaƴayenka sun fi buƙatan wannan ilimin naka, matanka ta fi buƙatan wannan ilimin naka fiye da waɗanda kake ba su a waje. To bai kamata ka bar na gida cikin jahilci ba. Kuma yana da kyau a matsayinka na ɗalibin ilimi ka zamo abin koyi a cikin iyalanka, ya zama na ƴaƴanka na kwaikwayon halayenka saboda kyawawa ne, matanka tana alfahari da halinka tana kwaikwayon saboda hali ne mai kyau. Kada ka yadda kana ɗalibin ilimi a dinga tir da ainihin halayenka. Ina fatan mun gane wannan wani abu ne wanda ya kamata dukkaninmu maza mu tsaye a kansu, domin Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. So da yana da kyau dukkan mu mu kula da wannan, kuma mu sani kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi, wal abu ra'in fi baitihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kaga a matsayin ka na uba to sai ka kula da ainihin gidanka, domin tabbas za a yi maka tambaya a kansa. Shi yasa Imam al-Bukhari ya ainihin Yi babi a cikin Sahih Bukhari, ya samu babun suna babu ta'limu rajul ainihin ummatahu wa ahlihi, babi da yake magana akan mutum ya koyar da al'ummansa da kuma iyalansa. Haka al-Khatib al-Baghdadi a cikin al-Faqih wal Mutafaqqih shi ma ya kawo babi ma ja'a fi ta'limi rijali auladahum wa nisa'ahum, shi ma haka ya kawo ainihin babi da yake magana akan maza su koyar da ainihin ƴaƴayensu da kuma ainihin matayensu. Sannan yana da kyau a matsayinka na ɗalibin ilimi ka sani cewa mata da kake ganin su nan to daban-daban ne. Wanda bai auri mata da yawa ba bai cika gane wannan ba, amma za ga kowace mace tsari da yanayin ɗabi'anta ba ɗaya ba ne. Wannan ɗabi'arta daban, wannan ɗabi'arta daban. To ka gane wannan saboda ka iya zama da su. Wato daga cikin wannan hikiman shine idan ka iya fahimtar cewa mata daban-daban suke, to za ka iya gane cewa kenan dama idan ta yi maka hali kaza kana sa ran za ta ma. To sai ka iya zama da ya za ka iya zama wurin da wannan halin nata, kuma ya za ka iya canza mata wannan halin. Wato kullum abin da ake so a koya mana shine mu daina yawan kawo saki kusa. A'a, mu saba da ya za a yi mai matsala mu iya cire mai wannan matsalar. Ka zama kamar likita, ka gane wa'annan matan da muke aure marasa lafiya ne su, patients, an kawo su gaban ka ne don ka yi musu magani. Da ta yi maka wani abin kawai kalle ta a matsayin mara lafiya, yanzu ya za in magance wannan rashin lafiyar nata? Sai in ya zama la mahala, babu makawa cewa hanyar magance wannan rashin lafiyar nata shine saki, an bi duk inda za a bi, iya maganin da ya rage kenan, vaccine na wannan corona da za a yi na ita wannan matan shi a sake ta, to babin da ka iya wannan lokaci. Amma ya zama na kullum shine last option. Kuma dole ɗaliban ilimi mu siffanta da wannan siffan na haƙuri da wayannan halittu. Halittu ne dai ga sunan, sai mun yi haƙuri da su. To da ɗaliban ilimi da wanda ba ɗaliban ilimi ba, dukkan mu ya uwa mu dage wurin ganin mun kula da wannan. Sannan akwai ladabin shi ɗalibin ilimi tare da kuma ƴaƴayensa. Mun yi magana akan wannan ta inda zai tsaya ga cewa ƴaƴayen shi sun zama ƴaƴaye na gari, wanda wannan shine abin da annabawa suka tsayu a kansa wurin ganin ƴaƴaye sun zama na gari. Domin ƴaƴaye abin so ne. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani cewa da mata da ƴaƴaye da dukiya abin so ne. Zuwina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati har zuwa ƙarshe. Ababan so ne. To tunda ku ababan so ne, Allah ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, kawa ne na duniya. Kenan tunda abun son ka ne, abun kawa ne na duniya, kenan ai ya kamata ka tsaya ka kula da wannan abun son naka, ka kula da wannan kawan naka na duniya. Ku kalle yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ya tsayi wurin ganin ya yi tarbiyya a shi. Wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaga tsayuwa take yi, ƴaƴan suka sai su mutu su suna musulmai. Tarbiyya ne, ka tsaya ƴaƴanka, kakka yadda ka mutu face ƴaƴanka suna mutanen kirki. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi kalla ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta bayana? Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Ku kalla, annabawan Allah ne, amma sun tsayi wurin ganin ƴaƴayensu ko bayan sun bar duniya su tabbatar da akan me ƴaƴayensu za su rayu, akan wani addini, akan wani aqida, akan wani tarbiyya. To kai ma wajibinka ne a matsayinka na ɗalibin ilimi ka tabbatar cewa ƴaƴayenka akan me za su rayu, ta inda ko bayan ka mutu ka san akan me ka bar su. Shi sanya ainihin Annabi Ibrahim yake roƙon Allah subhanahu wataala ya nisantar da shi da ainihin ƴaƴayen shi daga mene? Bautan gumaka. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ku kalle yadda annabawa suka tsayu wurin ganin sun yi haka. Ku kalli Al-Hasan, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sadaka kawai ya ansa. Kun san Ahlul Bait ba sa cin sadaka. Manzon Allah bai ci sadaka. In ka ba manzon Allah kyauta zai ansa, amma sadaka ne ba zai ci ba. To haka jikokin shi da ƴaƴan shi ba sa cin sadaka. Wani ya ba ma Al-Hasan sadaka, sai manzon Allah ya gani, har ya ɗauka zai kai baki, sai manzon Allah ya tsawata mai akan ya tuba, ya tuba, kai ya je ci. Ko kalla, tarbiya ne, tunda mu ne Ahlul Bait ne ba ma ci, to.
Manzo Allah ya tsaye wurin ganin cewa Al-Hasan bai haddace, bai ainihin haɗiye wannan sadaka ba, domin su ba sa cin sadaka. Ina fatan mun gane. Da ya mishi wannan, ya ce mishi ya wurgar, sai ya ce mishi, shin baka sani ba ne cewa mu ba ma cin sadaka? Haka ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim daga ainihin Ibn Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana akan cewa ka sani ya kai uba, wallahi kai mai kiwo ne akan ƴaƴayenka. To wannan uba da aka yi magana a nan, ai ba uba ba ne kadai wanda ba ɗalibin ilimi ba, ko ɗalibin ilimi shi ma uba ya shigo ciki. Kada kullum ya zama ɗaliban ilimi suna kallon kamar ana magana ne da wasu gama garin mutane banda su. Kai ma waje kan ɗalibin ilimi uba ne. To ka sani yanda aka ce kai ɗin nan sai an maka hisabi akan gidan ka, to har da kai ma ɗalibin ilimi da kake karanta ma al'umma wannan hadisan da wannan ayoyin, ka sani kai ma kana daga cikin wanda za a ba wannan tambaya. Shi sanya magabatan mu na ƙwarai suka tsayu matsanancin tsayuwa wurin ganin sun kula da tarbiyyar ƴaƴayensu. Wallahi ba su ba da sakaci ba akan tarbiyyar ƴaƴayensu, domin za a musu hisabi akai. Ya kamata duk abin da ka san za a maka hisabi akan sa ka tsaya kula da shi. Wallahi sai an tambaye ka, wallahi sai an tambaye ka. Ya kamata ka kula. Kuma ba a fushi da tarbiyya. Ɗanka bai sai ɓata maka rai ka ci ka fushi da shi bai je yi duk abin da zai yi. A za ma tambaya akan shi, ba a fushi. Tsayawa ake yi daga nan har ka koma zuwa ga tsimmanka na ƙarshe da za ka kai kabari, ya zama da ka koma gaban Allah ka yi iya abin da za ka iya yi wurin ganin tarbiyyar ƴaƴayenka ka kula da su. To aka ɗalibai ilimi su dage wurin ganin cewa fa ƴaƴayen nan nasu to akwai haƙƙi a kansu na ganin sun kula da su. Ya ku uwa, abubuwan da suke da alaƙa na ɗalibin ilimi na ladubba da ya kamata ya kula da su gaskiya suna da yawa, yawan sosai, wanda gaskiya tsakanin mangariba da isha'i ba za mu iya lissafo su duka ba, domin akwai ladubban da ya kamata ɗalibin ilimi ya yi tsakanin shi da kuɗi ma. Ya ya kamata ɗalibin ilimi ya mu'amalanci kuɗi, ya ya kamata ya so kuɗi, dukkan suna daga cikin abubuwa na ladubba da ya kamata ɗalibin ilimi ya kula da su. Sannan akwai mushkiloli da ɗaliban ilimi suke fama da shi ta mu'amala da kuɗi, wanda ya kamata su san irin wayannan mushkilolin kuma su san wasu hanyoyi ne za a bi wurin ganin cewa an kula da wannan matsalan, domin tana haifar musu da matsaloli wurin neman iliminsu, tana haifar musu da matsaloli wurin da'awansu, sannan tana haifar musu da matsaloli wurin tattalin arzikinsu. Kuma kun san tattalin arziki yana haifar da matsaloli da yawa in yi gurɓata. Idan ya zama tattalin arzikinka ya samu matsala, to zai iya shafan har karatun naka da koyarwar gaba ɗaya. To akwai abubuwan da ya kamata mu ɗaliban ilimi mu ba wa junan mu shawarwari na abubuwan da za su taimake mu wurin ganin mun kula da ainihin yaya muke neman kuɗi, ya ya kamata mu nemi kuɗin, ya ya kamata mu mu'amalanci kuɗin, ya ya kamata mu kula da tattalin arzikinmu saboda mu iya neman ilimi, sannan kuma mu iya mene kulawa da haƙƙin da ke kanmu na iyalanmu da wanda suke ƙasanmu. Sannan akwai na dubban da suke tsakanin ɗalibin ilimi da haddace-haddacen abubuwan da ya kamata ya haddace, a ba shi shawaran yadda ya kamata ya hadda na alƙur'ani, hadda na hadisai, abubuwan da ya kamata ya fara haddar su da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mu tattauna su, amma lokaci gaskiya ba zai yi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dan abin da muka faɗa Allah ka sanya mana a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Inda muka yi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, kuma ku ya cire muku kuskuren, ya sa ku manta kuskuren. Inda muka yi daidai kuma Allah subhanahu wataala ya haɗa ni da ku duka a cikin ladan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kitta mana iyalanmu, Allah ya sanya musu albarka. Abin da muke nema na ilimi Allah ya sanya musu albarka, ya Allah ka ba mu iko aiki da shi. Abin da muke nema na dukiya Allah ka sa mu nema halal, Allah ka ba mu halal, Allah ka ba mu ikon cin halal, mu ciyar da halal, mu tufata da halal, mu yi rayuwa cikin halal. Ya Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon tarbiyyar iyalanmu. Ya Allah ka kasa iyalanmu su ƙarfin mu. Ya Allah ka dora mu akan su kuma ka ba mu dabaru da hanyoyin da za mu tarbiya. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.